Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratakan Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, za mu yi ƙarin haske game da pre-market da aka fara yi na PAWS a wasu kasuwannin crypto kamar su Gate.io, KuCoin da kuma Bybit. So farashin da ya fito da shi a wannan pre-market, mutane suna ta kokawa a kai, kasancewar bai fito da farashi mai yawa ba, kamar yadda zan nuna muku yanzu ku gani. Yanzu wato floor price nashi na abin nan Gate.io shine 0.007, wannan Gate kenan. So idan muka koma kamar Bybit, su ma dai still the same thing, 0.0037 shine floor price nasu. Gashi nan kuma na wasu odoji kuma 0.006 wani abu, ya ma ɗan tashi kenan. A jiya baya wuce irin 5. So wannan kuma KuCoin ne. KuCoin shi ma dai still floor price nashi 0.007. So wannan shine farashin sa wanda bai wuce ₦1 ba a pre-market. So akwai ƙarin hasken da muke so mu yi wanda Gate suka zo da wani ƙarin bayani. Wannan bayanin muke so za mu nuna muku. A nan sama sun ce the current token credential or points is issued based on a total supply of 100 billion. So wannan token credential ko kuma point ɗin nan da suke bayarwa in ka yi pre-market, an samar da shi ne bisa la'akari da total supply na PAWS biliyan 1, biliyan 100. After the project team releases the total supply of the token, your fill order amount in points will be converted to tokens based on the conversion ratio. So bayan project team ɗin sun yi releasing ɗin total supply, actual total supply, ma'ana lokacin listing kenan. So a nan lokacin ne za a iya converting wannan point da kuke trading na pre-market zuwa wato tokens na PAWS, ainihin token na PAWS. Converter ratio kuma yana da alaka da nawa aka samu wa kowace exchange za ta pre-market. Sai kuma suka ce the order size will remain unchanged after the conversion. You can check the converted amount in order details. So suna magana cewa a order da kai placing ba za ta canza ba komai, kawai dai wannan point ɗin da aka baka yanzu shi za a canza zuwa PAWS lokacin listing. So wannan bayanin ya tabbatar da cewa wannan da suke bayarwa a pre-market ɗin nan point ne. So Gate ne suka fito da wannan hint ɗin wanda suka kwantarwa da mutane hankali. Don haka wannan farashin da yake, which is very negligible, kai ya tsoratar da mutane cewa farashin ya yi kaɗan. Point ne ake bayarwa, za a yi converting ɗin shi zuwa wato ainihin token. Kuma sannan jiya wani moderator ɗinsu a Discord ya yi magana, shi ma ya ce mutane su kwantar da hankalin su, su damu da wannan farashi na pre-market, ba shi ne ainihin farashi ba. So wannan ya sa na ga ya dace in yi mutane bayani domin sani ku gani. Baya wannan kuma akwai shi ainihin full bayanin game da ita wannan pre-market bot abin nan ɗin trading ɗin, wanda shi ma zan nuna muku yanzu. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan aka ce note: the launch pre-market trading is for PAWS point, not the PAWS token. Wannan pre-market da aka yi launching ake yi a PAWS point ne ake bayarwa, ba PAWS token ba. Sai kuma aka ce points token are the representation token of pre-market trading with a preset point maximum supply. After the official tokenomics is confirmed, the platform will proportionally redeem the number of pre-market trading orders according to the ratio of real token maximum supply to present point max supply, and the order amount stay no change. Users can check their convertible numbers in their order to confirm the actual quantities of delivery. Wancan bayanin da Gate suka yi shine aka maimaita shi ana ta hanyar cewa za a yi confirming tokenomics nan gaba lokacin listing kenan, za a yi confirming tokenomics. Yanzu wannan point din based on 100 billion maximum supply aka yi shi. To gaba in an yi presenting the actual tokenomics, to a nan za a yi converting a ba da ainihin abin da za a bayar. So ita order din remain unchanged, kawai dai wannan conversion din za a yi. So mutum duk wanda ya participate a pre-market zai je wajen order history din shi, zai ga nawa aka bashi a nawa. Misali yanzu in ka sai guda miliyan 1 misali, ko in ka sai guda 100,000, to in lokacin ya zo can, to za ka ga 100,000 nan nawa za ta baka, nawa za a yi converting ya baka. To wannan dai shine a taƙaice na ce bari yi mutane bayani.
Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani, ku yi magana a ƙarshen bidiyon nan. Insha Allah zan ba ku amsa da wuri-wuri. Sai an jima. Na gode.